Na san kowa ya san wannan kuɗi ne. To kuɗi ne, amma sirrin mallaka ake yi da su. Wata mallaka ce mai ƙarfi da ake yin ta da kuɗi. Kuma wallahi sirrin yana da saurin kamawa. Zan yi bayanin yadda ake yin sirrin yanzu. In dai za ka ba ta ta karɓa, to fa ta karɓi soyayya ka duk taurin kanta ko 'yar waye, alfarman manzon Allah. Idan iyayenta ne ko wani nata ne baya so auren, in dai za a bashi kuɗin ya karɓa, to fa ya karɓi maganar aurenka da ita, alfarman manzon Allah sai an ɗaura auren. Saboda haka za mu yi bayani yanzu. Haka in saurayin ne shi ma ki yi ki bashi. Za mu yi bayani yadda ake yanzu, amma kafin mu yi bayani, masu bibiyar mu a duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a sharing, yan uwa su amfana. Izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Muna jin daɗin yadda ake cika mana comment da salatin Annabi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta tamu mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take. Idan kana da budurwan da kake so magana auren ku kana ganin tana wasa ko kuma iyayenta sun ki amincewa, to ka yi wannan sirrin. Ana samun kuɗi in ma ko da yawa ko kaɗan, ko da ₦500 Allah ya hore ma ko 1000 Allah ya hore ma, in kuma sama da haka ne za ka bayar, to dai guda ɗaya ake samu. Ka sami turare mai daɗin ƙanshi ɗan kaɗan kaɗan za a sa a hannu, ka shashafa hannunka sai ka shafa wannan kuɗin. Idan ka shafa sai ka karanta Suratul Yasin ƙafa ɗaya a tofa a jikin kuɗin. Idan da yawa za ka bayar sai ka saka wannan guda ɗaya a cikin kuɗi a je a bayar. In aka bayar, alfarman manzon Allah, wanda aka san baya so ɗin a bashi kuɗin. In dai ya karɓa, to fa ya karɓi maganar auren, alfarman manzon Allah. Haka idan saurayinki ne, ki yi koda a guda ɗaya ne a bashi kuɗin, in dai ya karɓa wannan matsalar taku ta ƙare, maganar ku ta gyaru, alfarman manzon Allah. Idan kuma mai gidanki ne, to yanda za a yi masa shi kuma ba a kuɗi za a bashi ba, sai ki samu abincinsa, karantawa ake a tofa. Ki karanta Suratul Yasin a tofa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala ki kamar tsawon sati ɗaya kina yi masa. In dai za a bashi ya ci, ko da shi da wasu zai ci, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, in dai ya ci abincin al'amarin ku zai gyaru tsakanin ke da shi, za ku samu zaman lafiya. Amma in saurayi ne ko budurwa ce ko iyayen ne ko magana auren ake so, to wannan shi a kuɗi ake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, shi kuma a kuɗin sau ɗaya ake yi. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Haza wassalam, na barku lafiya.